Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa wannan bidiyon. Idan wannan ne ya kasance ziyartar ka wannan channel farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka share wannan bidiyon domin mutane da yawa su amfana. A wannan bidiyon ba zai tsayi ba, zan faɗa mana skills ko kuma abubuwa guda uku wanda za ka iya a 2022 so mun ka samu kuɗi a naira ko a dala. Waɗannan wani skills ne guda uku wanda za ka samu kuɗi a naira ko a dala. Yanzu mun sani cewa harkoki na intanet akwai fraud, ma'ana akwai damfara da ake yi da dama. Ma crypto kake yi ko kome kake yi ko Ponzi scheme ko me, akwai damfara a kowace harka da kake yi. Mecece wannan hanyar da zaka bi ka magance wannan damfara? Shine ka iya skills, ka iya wani abu na hannu wanda zaka yi offering as a service, ma'ana wanda zaka bayar ko kuma ka yi wani aiki domin a biya ka. Wannan bai buƙata a ce sai ka saka kuɗin ka zaka yi, ana buƙatar ka koyi aikin ne. Idan ka iya, daga baya sai ka yi a biya ka. Misali kamar gini ne ko kuma wani abu da kake yi wanda za ka yi a koda yaushe a mu'amala na yau da kullum, ka yi a biya ka. To shi ma intanet akwai irin waɗannan service, ma'ana akwai irin waɗannan ayyukan da za ka yi domin a biya ka. Waɗannan wannan ayyuka ne guda uku wanda suke da tasiri sosai 2022, wanda ake buƙatar su, wanda ake son mutane masu su domin su yi a biya su. Na farko shine akwai web development. Web development, idan ka iya designing website, za ka yi creating website, mutane, businesses su biya ka, ko kuma ƙungiya ko kuma kamfanoni, za ka yi musu designing website domin a biya ka. Shine to wani zai ce ai na san mutane sama da 10 suna yin website design, market ɗin bata cika ba, ko kuma mutane da yawa ba a riga ni shiga ba. Babu wannan, ba a riga mutum shiga. Kowa idan ya je rabonsa zai ci, kamar yadda ake faɗa. Ya zama na cewa kawai kana da zuciya na cewa za ka samu, sannan kuma za ka koyi wannan sana'ar, sannan kuma za ka iya. Idan kai kuma za ka samu kuɗi. Idan akwai wannan a zuciyarka, insha Allahu za ka samu. To ta yaya za ka koyi wannan, sannan kuma ta yaya za ka samu kuɗi da shi, ko kuma ta yaya za ka yi wa mutane su biya ka? Na farko shine ina ba da shawara ga ɗan koyo kamata wanda yake so ya koyi abubuwa, akwai hanyoyi guda biyu. Akwai wanda za ka biya a koya maka, sannan kuma akwai wanda aka koya na kyauta. To ina ba da shawara, idan har baka da kuɗi kuma kana so ka koya, kada rashin kuɗi ya zama maka cewa hujja na cewa baka koyi wani abu. A'a, akwai YouTube, akwai Google, akwai website da dama. Za ka iya zuwa ni W3 School, website ne wanda za su koya maka programming, wanda za su koya maka web development daga farko har ƙarshe, za ka koya sosai. Sannan za ka zo YouTube ka rubuta "web development full course". Idan ka rubuta, insha Allah za ka koyi duk abin da kake so a kai, sannan kuma za ka iya. Idan ka fara yi a hankali, kada ka ce akwai abin da yake kashe mu mutane, shine suke ce mai perfectionism ne ko me, wanda za ka ce sai na ƙware, sai na ƙware akan abu, sai na zama first class akan abu tukunna zan yi. To wannan abun yana cutar mutane da dama gurin kin yin service, saboda idan baka yi ba, akwai wanda bai kai ka iya ba, akwai wanda bai kai ka maka ba, sannan kuma yana can yana zuwa yana wannan aikin kuma yana samun kuɗi. Ya za ka magance wannan? Abin da ka iya, kana fara iyawa, ka je ka fara yi wa mutane web development, ka je ka fara yi wa mutane web development. Kana musu a hankali za ka dinga developing, su ce nan baka yi daidai ba, ko kuma nan muna so ka gyara abu. To a nan gaba idan za ka wani client, za ka wani aiki, sai ka gyara a wannan gurin. Wannan shine zai taimaka gurin magance. Amma idan ka ce sai ka iya, to haka nan za ka yi ta zama, ka yi ta duk abin da za ka ƙara yi, za ka gane cewa fa har yanzu baka iya ba. To wannan shine. Idan ka koya sannan kuma ka fara samun kuɗi, sai ka fara biyan trainings. Akwai website kamar su Udemy, Coursera da dai sauransu wanda za ka ringa biyan kuɗi su ringa koya maka. Akwai courses wanda aka yi wanda za ka je ka specializing ka koya. Sannan web development ba abu ne mai wahala ba da za ka ce wai lallai sai ka iya coding ko wani abu. Yanzu ya sauƙaƙa. Idan kana so ka fara koya da wuri, za ka iya amfani da WordPress, irin su WordPress ko kuma da sauransu. Akwai website ko kuma software da dama wanda aka yi amfani da su, ba lallai sai ka iya coding ba, wanda shi ma wancan yana da amfani. Amma a farin fari idan ka fara koyar da wannan ɗin, za ka ringa samun kuɗi a naira sannan ko a dala. In za a iya designing website, za ka iya samun client wanda aka yi ma designing website sama da 50,000 ko 70,000. To yanzu ka kaddara kawo mutane huɗu designing website a wata guda, wanda which is wanda abu ne mai yiwuwa, wanda hakan yana yiwuwa ma mutane da yawa suna yi kuma suna charging sama da haka. Amma kai yanzu ka fara, ba zan ba da shawara ka je ka charging yanda suke ba. Ka fara ƙwarewa, ka samu testimonies, ma'ana reviews, mutane da yawa su san aikin ka, a hankali za ka iya samu. Wannan shine skills na farko. Sai menene skills na biyu? Shine social media management. Yanzu mun sani cewa komai ya koma social media, komai an koma social media, abubuwan da ake yi an koma social media. To 'yan kasuwa ma haka suna yin kasuwancin su a intanet. Yanzu bari in baka assignment, ko kana kallon gama kallon bidiyon nan, ka je Instagram ka gwada rubuta ka ce "business in Kano, business in Abuja, business in Lagos". Ka rubuta kawai a wajen search bar nan, za ka ga ɗimbin 'yan kasuwa wanda suke da kasuwancin sa a intanet.
To kuma duk yawancin su waɗannan suna buɗewa ne saboda na ga abokin kasuwanci na yana yi, ba wai sun iya bane ba. To kai kuma a matsayinka na social media management, me za ka yi? Shine za ka manager, za ka je ka koya wannan skills ɗin, yadda za ka yi musu, yadda za ka riƙe musu wannan social media ɗinsu, yadda za ka je, yadda za ka nemo musu customer, yadda za ka samu musu visibility, ma'ana mutane da yawa su ga wannan kasuwancin nasu, yadda za ka yi musu running promotions, ka yi amfani da platform kamar Facebook ko Instagram domin su samu kasuwanci. To duka waɗannan abubuwan shine aikinka, yadda za ka ringa yi musu posting a account ɗinsu, yadda za duk waɗannan su ne aikinka. Za ka ringa musu managing account ɗinsu in a professional way, a hanyar da ta dace, hanyar da za su ringa samun riba, hanyar da za su yi wannan. To a haka su kuma za su biya ka. Akwai mutane da yawa, na tabbatar maka a Najeriya akwai sama da business guda 10,000 wanda suke a internet. To kuma yawancinsu suna yin wannan abun ba daidai ba, kuma suna so su samu wanda zai musu daidai su biya sa. Akalla za abin da za ka yi, mutane suna shirye su biya ka kuɗi da bai gaza ₦30,000 ba. Sannan wannan ba aikin gwamnati bane ba da za ka ce idan na karɓi wannan ba zan wannan ba. Za ka iya haɗa mutane, aikin sama da mutane biyu, uku, ka haɗa su, matuƙar za ka iya ba tare da ka cuci wani ba, sai ka yi shi a lokaci guda, ka yi musu wannan aiki, sannan kuma su biya ka. Idan ka haɗa haka kuɗi ne mai yawa. Sannan sai skills na uku, wanda shine skills na ƙarshe, wanda shine za ka ringa shi ma kusan wannan ne, shine kusan wannan social media management ne, amma kuma yana da bambanci da shi. Shine suke ce mai media buying. Menene media buying? Kamar mutum ne wanda zai ringa siyan space a wani social platform kamar Facebook ko Instagram ko YouTube ko Google, wanda zai ringa running promotion. Na tabbata idan kana kallon wannan bidiyon nawa, maybe kafin ka fara kallon bidiyon nan nawa ko kuma wani bidiyon wani, zaka ga an saka talla a farkon bidiyo. To wannan aikin shine aikin social media buyer. Zai yi running promotion ko lead generation campaign ko ma me wanda zai ringa yi a internet, wanda zai ringa samo mutane, wanda zai ringa driving traffic, ma'ana zai ringa samo mutane, zai ringa biyan ko Facebook ko Instagram. Na tabbata idan har kana Facebook za ka ringa ganin wa'insu post wanda baka yi following mutum ba ko kuma ba friends ɗinka bane ba, ƙasa za a rubuta sponsored, ko kuma Instagram ko kuma YouTube, kafin ka fara kallon video za ka ringa ganin wani talla ta zo. To wannan aikin shine aikin social media buyer, wanda zai ringa jawo mutane traffic, wanda hakan shine madadin gidajen talla na rediyo ko na TV ko wani abu. To shi kuma zai amfani da internet, inda yanzu gaba ɗaya hankulan mutane gaba ɗaya suna internet. To shine zai amfani da waɗannan domin ya ringa samu clients ko kuma ya ringa samu traffic ko kuma customer. Wannan shine na uku, shine media buyer. Ba su ƙare ba, suna da yawa. Ku bi mu a cikin channel ɗin nan, insha Allah za mu ringa kawo muku. Kafin mu rufe, to wanne ne kuma ya za a yi, inda na faffaɗo su, sannan na faɗi me suke yi, sannan kuma ya za a yi ka samu kuɗi a kansu. To ya za a yi ka ringa siyar da wannan service ɗin naka? Ya za a yi ka samu masu yi? Akwai hanyoyi guda biyu kamar yadda na faɗa, idan kana so ka wa 'yan Najeriya ne ko kuma ƙasashen waje. Idan kana so ka ringa samu client ɗinka 'yan Najeriya, za ka buɗe page a Instagram ko Facebook, ka ringa saka content, ma'ana ka ringa saka wasu abubuwan da suka dangance ka. Za ka iya ware rana ka ce kullum za ka ringa posting akan mistake guda 10 wanda misali ka ce wanda business owner suke gurin yin website. Za ka ba irin wannan website in ya dace ka yi ba, ga irin wanda ya dace. To Facebook ko Instagram za su ringa kai wannan content ɗin naka gurin mutanen da ya dace. Su kuma idan suka gani ka magance musu matsalar su, za su zo maka da tambayoyin su. Idan suka zo maka da tambayoyin su, kai kuma sai kai musu maganin, sai ka ce to ga service ina, sai kun biya zan muku, inda wancan na baku kyauta. Hanya ta farko kenan. Haka shi ma za ka yi a wannan na social media management ɗin, sannan kuma da na media buyer. Duka za ka ringa saka wani abu wanda mutanen da kake so, wanda kake so kai attract, mutanen da kake so su zo maka suke so ko kuma suke searching, shi za ka ringa yi. Ka bi mu a cikin channel ɗin nan, za mu ringa koyarwa ɗaya bayan ɗaya. Sannan sai hanya ta biyu shine wanda za ka ringa siyan ma da turawa service ɗinka, shine freelancing ake ce mai. Za ka iya amfani da website kamar su Fiverr. Na san ka san shi, in baka sani ba ka je kai searching fiverr.com. Website ne da aka buɗe profile, ka saka aikin da kake ko kuma niche ɗin da kake yi, za a je duk masu son aiki turawa ko kowace ƙasa za su je su yi searching, sannan za su ringa biyan ka a dala. Sai website na biyu shine Upwork, wanda shi ma za ka iya zuwa ka je ka yi aiki, sannan shi ma a dala za a biya ka. To waɗannan su ne hanyoyi guda biyu wanda za ka yi siyar da wannan service ɗin naka. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kafin mu gama, ka daure ka danna subscribe button, sannan kuma ka sharing wannan bidiyon domin samun videos irin wannan. Assalamu alaikum.